Malam, menene hukuncin shiga masallacin mai haila don jin tafsir ko ta'alim da kuma riƙe Alƙur'ani da karantawa? Ai wannan mas'alar tun an gama maganarta cewa baya kamata mace tana jinin al'ada ta ɗauki Ƙur'ani. Alƙur'ani izu 60 kina jinin al'ada ki ɗauke shi, bai kamata ba. Kuma sai aka samu sauƙi, yanzu ga application a cikin waya. Malamai sun yi ittifaƙin application ne ba matsala. So da abubuwa guda uku. Na farko, application ba cikakken Ƙur'ani ba ne, iya wannan shafin da kake kallo shi kaɗai ne ya fito. Sannan na biyu, ba sai dai a gan shi da ido, amma ba iya taɓa shi da software, ba za ka iya taɓa shi da hannu ba, amma za ka iya ganin sa da ido. Kuma dama ganin ake so, ki ga ayoyin ki karanta. Sannan kuma in kika kashe shi kenan ya mutu, ba za a ƙara ganin sa ba. So ba abu ne da za a iya taɓa shi ba, abu ne da sai in ana aiki da shi ake ganin sa. In ba aiki da shi shikenan ya tafi. So da haka yanzu wannan matsala an kau da ita ta cewa ki dinga amfani, ki yi download din application na Qur'ani. In kina al'ada sai ki dinga buɗe wannan. Idan kin ɗauki waya kin buɗe Qur'ani kina al'ada, wannan ba za a ce miki komai ba. Kamar mai hadda ne ai, kina da hadda Qur'ani kina al'ada, ko kana da hadda Qur'ani kana da janaba, ko kana da hadda Qur'ani ka shiga, ai memory din kenan. Ko irin wannan memory din ne ai shine anan. To kaga a cikin memory Qur'ani yana memory ba matsala. Amma ɗaukan Qur'ani izu 60 baka da tsarki, mafi yawan sahabbai sun tafi akan ba daidai bane. Ko da yan zahiriya sun ce ba komai, gaskiya wannan rashin tarbiyya ke koya mutane. Yadda yanzu ake gegya ga Qur'ani, ake watsi da Qur'ani, ake ba ƙananan yara Qur'ani, ka shiga makaranta ka ga jujun Qur'ani an kace kace an yayyaga shi. Wannan abin fa ba zai haifa mana da alheri ba. Waɗannan wasu fatoyin fa ba wai kawai da mutum ya yi fatawa ba, Allah ne ce ba kawai a zo a ɗora wa mutane. Irin waɗannan abubuwan yakan sa yawan mu'amala da Ƙur'anin da ɗaukansa ba da tare da girmamawa ba yana cin abin da yake rage masa kima a zukatan masu mutane. Yasa sai a ta tilawa ba aiki, ai ta karatu ana tajawidi, ana tsaye da hurufan, kuma ana lalata mu'amala da Qur'ani. Ba a koya mutum ladabin ɗaukan Qur'ani. Sai ka ji mutum ya ce ai ko ba alwala za ka ɗauka, ko ba tsarki, ko da janaba, ko da najasa, ko da me, duk za a iya ɗauka. Waɗannan abubuwan da ake faɗa ana kamar wasa ne, sai su shiga zukatan mutane. Saboda haka a cikin littafin Muwaɗɗa, Sheikh Albani ya kawo wata ruwaya wanda wani sahabi suna tafiya. Asalin ruwaya Imam Malik a Muwaɗɗa, amma Sheikh Albani ya yi wani dogon bayani akan ta a cikin Tamamul Minna. Yace sahabi ne yake tafiya da ɗan dakon Qur'aninsa. Shi sahabin yana da ɗan dakon Qur'ani, saboda ko ina za a buɗe ai karatu. To shi ɗan dakon Qur'anin sai alwalarsa ta ware, sai miƙawa sahabin Qur'anin. Sai sahabi ya ce la'allaka masasta zakaraka. Ya ce ka yi susa ne ko? Ya ce eh na yi. Ce to je kai alwala ka dawo. Sai miƙa masa Qur'anin ya je ya alwala. Sai Sheikh Albani ke cewa wannan ruwaya ta nuna sahabbai ma'arufi ne a cikin su cewa ba sa ɗaukan Qur'ani sai da alwala. Yace duk da ba wajibi bane, amma mustahabbi ne a dinga girmama Qur'ani, inda za a ɗora shi da inda za a ajiye shi da yadda za a yi mu'amala da shi. Sai ka ga mutum ya aje Qur'ani a ƙasa, kusan yana nema tura kafa kusa da shi, ko ma yana shurin Qur'ani. Duk waɗannan abubuwan fa suna nan, sai ka duba adabu hamalatul Qur'an. Dan kaji an ce mustahabbi ne, ba fa ana nufin kai watsi da mustahabbin ba. Ya ce ai kawai, ya ce ai mustahabbi ne kawai, ai sunna ne kawai, ai sabanin malamai ne. To sabanin malamai kuma sai ai hauka. Su malaman sun ka saban dan ka ai hauka. So mu dinga girmama Qur'ani. Yanzu Sheikh Usaimin ya kawo cewa masallaci ne fa na Idi, aka ce ma Ummu Adiya ta gayyato duk matan da suke al'ada su zo masallaci, amma sai aka ce masu al'ada su nisanci masallacin. Suka ce to me amfanin zuwa mu filin idi? Aka ce don ayi addu'a ku samu albarka. Ma ba sun shiga filin idi ba, wanda shi so ɗaya ma ake sallah ko so biya shekara. Duk waɗannan abubuwan suna nuna mana cewa mu dinga bin abubuwa a hankali a nitse. Waɗannan fatoyi na zahiriya ba ko da yaushe za a ɗauko su, waɗanda ta ɗabiƙ in za a yi ta ɗabiƙin wasu fatoyin fa abin nan za a yi kurakurai za a yi ta aikatawa. To da haka abin nan da malamai suka ɗora mutum farko malikiya, ka girmama Ƙur'ani. Yanzu da iyayenmu za ka ga ba ilimi gare su da yawa ba, amma wallahi suna girmama Ƙur'ani. Kaga an masa gida, an masa gafaka, an yi wa. Amma yanzu ka tarar ma an ɗora kofi akan Ƙur'ani. Ko yara sun sha lemu sai su ɗora gwangwani akan Ƙur'ani. Ana ga kawai karatun ake so a yi kawai a haddace. Ka shiga duka ga a makarantu an yayyaga shi, an yayyaga, an duka ga bola cikin makaranta duk yagaggun, an yayyaga takardun Ƙur'ani da hadisi. Ya za a yi ana karatu ba a girmama abin da ake karantawa? Da tsafta wajen karatun Ƙur'ani, da tsaftace hannu in za a ɗauka, da yin alwala, da kallon gabas, duk ladabi ne da ke sa maka ka ƙara jin girman Ƙur'ani. Irin waɗannan abubuwan Ni yanzu waɗannan fatoyi duk bana yin su ma. Kawai a koma a girmama Ƙur'ani malam. Ka yi alwala, ka ɗauki Alƙur'ani, ka zauna a nitse, ka kalli gabas, ka buɗa. In ka ce to duk wannan wajibi ne, sai mu ce duk mustahabbi ne. Da shi mustahabin ta aka kakkai. In ana zubar da mustahabbi, ana zubar da mustahabbi, wata ran farilla za a zubar. Kamar idan ana zubar da makaruhi, ana zubar da makaruhi, wata ran haramun din za a je a fada. So abubuwan a hankali ake bin su.